Ku danna alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawa ta yadda za a dinga sanar da ku da zarar an saki sabon shirin.
Kimiyya da fasaha a musulunci. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na kimiyya da fasaha a musulunci, shirin da kan zo muku daga gidan rediyon tarayya na Kaduna. Suna na Abba Zayan, kuma alhamdulahi kamar kullum muna tare da malaminmu, wato alkali Dr. Lawal Sule Abdullahi Zaria, wanda shine malaminmu a wannan makaranta. Kuma ina amfani da wannan dama domin mu yi ma malam barka da zuwa. Assalamu alaikum, Allah shiga fita malam.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, idan mai sauraro na tare da mu, satin da ya gabata muna cikin magana ne ko kuma mala yana mana kan aljannu da ɗabi'un aljannu da yadda za a gane aljannu. Mun yi har zuwa wajen auratayya da kuma hadisai da ayoyin Alkur'ani da malam ya kawo wanda suka ƙara bayani akan rayuwar aljanu da sauransu. Kuma kamar yadda wannan shiri yake na kimiyya da fasaha, a ciki mukan lura da kimiyya da fasaha da kuma abubuwan da musulunci ya tanadar da kuma ilimin gabashi, wato da a yammaci da suke, wato kamar na zamani kenan. To, alhamdulillahi, yau za mu dora a inda muka tsaya. Sai in ce malam, da fatan ana lafiya.
To, muna lafiya.
To, alhamdulillahi. To, Allah shi gafta malam, yau tunda dai mun fara maganan auratayya na ɗabi'un aljanu da sauransu, yana ganin zan so mu ɗan karkata zuwa kamar wajen mu'amalarsu. Mu'amalar aljanu, ɗan adam yana da mu'amala kala-kala da mutane, tsakanin mu'amalar shi da dabbobi, tsakanin mu'amala da ɗan uwa ɗan adam, tsakanin mu'amalar shi da musulmi da wanda ma ba musulmi ba. To, idan muka yi ɗauki aljanu, su ma suna da mu'amala?
Yawwa, to dama kamar yadda ka gabatar kake cewa wannan shiri ne na kimiyya da fasaha a musulunci.
Haka malam. Na'am.
To dama a wannan duniyar aljanu, darasinmu na duniyar aljanu da muka shiga.
Haka.
Ka san mun fara da fasaha.
Haka ne.
Da muka fara da fasaha muka faɗi fahimtar yammacin duniya ta ɓangaren Turawa da abin da ya shafi fasaha amma ta duniyar aljannu.
Na'am. Na'am.
Muka yi kuma magana akan kimiyya. Shi ma ta abin da ya shafe su da ɓangaren yammaci da ɓangaren gabashi.
Gabashi, na'am.
Wannan ɓangaren shine ɓangaren fasaha.
Haka.
Sannan muka shigo kimiyya. Kimiyyar nan shine abin da ya shafi musamman ilimin biology. Kasan shi muka yi ta magana akan shi.
Wannan gaskiya ne. Na'am.
Wanda yake na yadda aka halicci aljannu da gaɓuɓɓansu da sauransu.
Na'am.
To yanzu kuma za mu shiga ne ɓangaren kimiyyar da fasaha a haɗe.
Gaba ɗaya a cure.
Abin da ake kiran shi wannan shine wato social science.
To.
Al'ulumul ijtima'iyya.
To.
Wato ilimin zamantakewa.
Na'am.
To shine yanzu kake magana a ciki. Kaga mu'amala ta shigo.
To, shine mu'amala ta
Ilimin zamantakewa kenan.
Na'am.
Mu'amala ta shigo.
Su ma suna da mu'amala?
Eh, so suna da mu'amala.
To.
Kuma mu'amalan su suna yi taka su kashi-kashi. Akwai mu'amalan su da junansu.
Kamar yadda ɗan adam yake
Aljani da aljani. Kamar ɗan adam da ɗan adam.
Na'am.
Akwai mu'amalan su da mala'iku.
Su ma?
Eh, aljani da mala'ika.
To Yau dama tambayar da suna ganin mala'iku?
Dan su suna ganin mala'ika. Yawa Kwarai kuwa, za mu zo har aya da za mu kawo nan gaba.
Na'am.
Saboda haka akwai mu'amalansu da mala'iku. Kaji kashi na biyu kenan.
Na'am.
To akwai kuma mu'amalan aljani da mutum.
To.
Eh, kaga kashi na uku kenan.
Na uku kenan.
To shine za mu zo.
Dabbobi fa?
Suna yi da dabbobi. To ai mu'amala na dabbobi kamar su suna an sahale musu ne, kaga suna sarrafa dabbobi. Hatta da irin ɗabi'u na marasa kyau duk suna yi. Shan giya.
Duka.
Eh.
To ina suke?
Caca.
Tasu daban take koko?
Irin namun da muke yi ne suke yi, sai kuma ya zama ba za a gani ba. Su yi maye. Eh, an taɓa fira da wani aljani mai maye, wannan ma a ƙasan Turawa ne.
Eh.
Shi kullum gidan giya yake zuwa ya sha.
Sha.
Saboda haka akwai wannan.
Da shaye-shaye na ƙwayo duk sukan yi.
Sukan yi.
Yanda ai yanda za a yi mana hisabi, haka su ma za a yi musu hisabi. Irin abubuwan da muke yi, haka su ma irin shi suke yi. Ina a Zariya mun taɓa faruwa bincike tsakanin aljan na haɗin gwiwa na malamai. Aljana Secret Society.
To.
Ka gani? Saboda haka mu ma gashi ana ta irin waɗannan abubuwan ai a mutane.
Eh, suna yi tsakaninsu can
Saboda haka, tsakaninsu ya su ya su shan jini, ce an sace mutum ko an je an kaza ko an kaza ko an kaza.
So sai aka kama ta ne ko koya aka yi?
Eh, tana da'awan waɗannan abubuwan. Tana yi.
To ya aka yi ko aka kama ta?
Maganan shine dama sukan kasan aljannu, na gaya maka suna shiga kamar yadda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna shiga su yi mu'amala da mutane ta hanyoyi daban-daban.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka sukan shiga su yi waɗannan abubuwan, kuma sukan shiga su sa ma mutane wasu ma hatta tsirfa na tasiri, shine wajen tasirin aljannu da mutane, tsirfa da al'adu da ɗabi'u mara kyau. Ba shi yasa suratul Nasu ya ce Allah tabaraka wa ta'ala ke ce allazi yuwaswisu fi sudurin nasi minal jinnati wan nasi. Saboda haka ɗabi'u marasa kyau aljanu sukan shigar ma mutane ma, su shigar da su, su sa su yi wasu abubuwa. Shi yasa mu muke da isti'aza da yawa, neman tsari. Su kansu aljanu abin da aka ce mu nemi tsari da shi, su ma sukan nemi tsari. Yau kai kanka mutum ai kakan nemi tsari da mutum dan uwanka.
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka mutum yakan ji tsoron mutum dan uwan shi ya cutar da shi ta hanyoyi daban-daban. To haka su ma aljanu sukan ji tsoron ƴan uwansu aljanu su cutar da su ta hanyoyi daban-daban su. Wannan shine irin yadda suke tafi da
Suna da yaƙi, a faɗa, duk ana yi tsakanin junansu.
Duk ana iya yi yaƙi tsakanin su, suna yi. Akwai lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ai ya faru in za a je yaƙi ma, su ma aljannu da suka musulunta sukan taho su yi tare da musulmai. Su kuma aljanun da ba su yi musulunta ba, su kuma suka tsaya ɓangaren kafirai, su ma su yi yaƙi tare da su.
Wato ƙwarya sai ta tafi ƙwarya.
Eh, nan gaba za mu zo, har za mu zo da aya nan gaba da yanda malaman tafsiri suka kawo. To duka wannan kaga ai muna tafiya ne science, social science.
Social sciences, gaskiya ne malam, gaskiya ne.
To shine. To kaga ai akwai wajen sana'o'i ma.
Yawwa, idan abin da dama nake son in ce, to bayan nan sana'a fa?
To kaga su ma suna sana'o'i.
Kamar wani irin sana'a suke?
Yawwa, sana'an su farko, sana'an su sun kasu kashi biyu. Akwai sana'an da muka yi tarayya da su, irin wadda muke yi su ma irin ta suke yi.
Kamar wace iri, malam?
Kamar misali noma.
To su me suke ci, me suke noma?
Suna noma, suna cin irin abin da muke ci da kuma irin nasu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su ci. Saboda haka za a ga suna noma, za ka ji ya ce yana noman shinkafa ko ya kware a noman dawa ko alkama. Kaga ai can mun yi a can tara waha ilaina jinniyun fa qulna ma ahabbu da'ami ilaykum qala al-urs fa atainahu bihi fara'ayna luqa mutartafi wala nara ahadan. Kaga suna cin shinkafa. Bakon da aka yi ɗin nan na aljani da wasu malamai suka yi bako, aka riƙa kawo mishi, aka kawo mishi shinkafa, sai dai a ga loma na dagawa amma ba a ba a ganin, ba baki ba mai hannun, amma ga loma kamar ita kaɗai take tafiya.
Na gane, ƙwarai da gaske. Ba a ganin baki.
To kaga suna cin abinci. Da Abu Huraira satin dabino da yayi, aljani ya satin dabino ɗin nan, ai kaga ya ci yunwa ne, talauci ne, zai ci ya ci da iyalin shi ne da sauransu. Kaga akwai wannan hadisin manzala da ya ce ma abincinka in zaka ci baka ce bismillah ba, zaka ci tare da shi ɗan. Kaga duk na ci. To suna da bukatan abinci. To hanyar da za su yi su samu na halal kuma shine su yi noma.
To.
Dan satan ma ba wai suna da damar su yi ta satan ba ne. Domin ko da mu ko da ka zo ka aje dammanka ko buhunan hatsinka da sauransu ba ka nan, sai ga ka dawo sau da yawa ka zo ka samu. Saboda mene? Saboda Allah ya sa mala'iku su riƙa kare maka.
Ma za a yi ba
Sannan su kansu ya su da su akwai al'amru bil ma'ruf da nahyu anil munkari. Kar ka je ka musu sata. Saboda haka akwai alƙalai ma da za a yi shari'a, ya yi sata a zo a yi mishi hukunci. Saboda haka suna da wannan, suna yin noma. Akwai wani lokaci da aka yi fira da aljani a gabana, aljana ce, ana tambayanta Ina ta ce babanta ne. Ina babanki? Ta ce ya je daji. Me yake? Ta ce ya je kiwo. O, yana da dabbobi ne? Ta ce yana da dabbobi, yana kiwon shanu. To je ki kira shi. Ta je ta kira shi, ya zo.
Kuna eh.
Eh, abin mamaki shine
Ta shiga wani ne ko wata?
ta shiga wata ne mace.
Na'am.
Da ya zo sai yana karin muryar shi irin karin yadda Bafilatani ke maganan shi.
Allahu akbar.
To kai Bafilatani ne? Ce a shi Bafilatani ne. Aka gaishe shi, ni ma yana daga cikin wanda muka gaishe shi da Filatanci.
Mm.
Ya kuma ansa. Amma matan nan da aljani ya shiga jikinta ko noya bata sani ba.
To.
Saboda haka ga akwai waɗannan. Wanda nan gaba za mu zo shi a rikida da shiga jikin mutum ne.
Da yanda ake yi.
Za mu zo ta wannan. Saboda haka kaga suna sana'an kiwo, suna sana'an kasuwanci ma, saye da siyarwa.
To. Har da kasuwanci.
Eh, saboda haka za su je suna da kasuwanninsu, ko dai su yi nasu daban, ko kuma su yi amfani da na mutane.
Ko kuma su ci mutane. Mm.
Tunda mu ba za mu ji suna nan ba, za mu yi abin nan nasu ba.
Kuma yawwa to
Sannan har harkar sufuri suna yi.
abin da ma zan tambaya ce, to ba an ce suna tashi ba?
Eh, na ɗaukan ai tunda kala kala ne aljanna, nau'i nau'i ne. Akwai masu tashi wanda za mu zo nan tafiyar aljannu ma nan gaba. Akwai kuma wanda ba sa tashi, kamar yadda muka yi hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam can baya da cewa akwai wanda suke da fuka-fukai ma suna tafiya.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Akwai kuma wanda suke su ya hulluna wa yas'ununa, suna zaune wuri guda ne. Akwai mahayatun macizai.
Su kuma.
Eh, a baya mun yi wannan, za mu zo nan wajen tantance irin waɗannan ta wani yanayi.
Eh. To aljanu suna da kaman ɗabi'u, kaman bijirarrun ɗabi'u?
Eh, akwai bijirarrun ɗabi'u da suke da shi.
Suna da shi?
Kaga ai na sana'a.
Eh.
A malanta akwai malamin aljani, shi aikin shi koyarwa.
Eh.
Eh, ya koyar.
Koyarwa kuma.
Akwai mata masu sana'o'i daban-daban irin su girke-girke.
To.
Eh, tana sai da abinci ne, amma aljanun ke sai.
Sai dai sai dai sai dai ba su da rediyo ko?
To akwai aljanin da aka fira da shi yake cewa su advancement ɗinsu na technology ya mafi namu.
Mm.
Amma dama kamar yadda na gaya maka suna da tasirantuwa da mu.
Mm.
Saboda haka na'urori irin waɗannan gadgets da kuma means of communications duka suna da su.
Eh.
Sai dai ai aljanin da aka yi fira da akwai aljanin da aka yi fira da shi wanda ya je Bermuda Triangle.
Na'am.
Yana cewa ai su technological advancement ɗinsu ya mafi namu na mutane.
Ci gabansu.
Eh, ci gabansu.
Mm. Wajen ƙere-ƙere.
Eh, saboda haka za su iya yin mota, za su iya yin jirgi, za su iya yin su irin suna na wannan na sadarwa na rediyo, talabijin da sauransu.
Mm.
Duk za su iya yi, amma ta iri ya ce ta irin yanda su suke buƙata.
Ba yadda mu ba.
Da irin yanda su yake amfanar da su.
Mm. Mm.
Haka saboda haka suna da wannan. Eh, su kuma tsakanin su maza da mata kowa na da irin sana'a, da irin sana'a maza da irin sana'an mata. To bijiran ɗabi'u ma suna da su.
To.
Saboda haka bijirarrun ɗabi'u suna da su kamar yadda kusan mu ma mutane muke da su. Misali za su iya bacci. Ya gaji ya kwanta ya barci.
Ya bacci abin shi.
Eh, ai can baya da muka yi na irin shekarun aljannu. Haka muka ce zai iya kwashe aljani ai ta renon shi ana shayar da shi nono.
Ai.
Eh, ya shekara tsawon shekaran da mutum zai iya a duniya 50, 60, 70.
Ai. Ya, 60 yana shan nono.
Eh, to bayan wannan fa me sai wannan aljani yake ba da bayan cewa kuma sai bacci.
Mm.
Kamar yadda shi ma ai yaro jariri ka gani bacci. Ya sha nono ya dan kukan shi ya bacci, shi ma wancan sai ya ta baccin.
Eh. Eh,
Saboda haka suna yin bacci. Bijirarren ɗabi'a ce. Suna yin bacci. Suna kuma hutawa idan ya gaji. Ya yi aiki ya gaji, aljani ya huta. Ya numfashi ya huta, ya samu wuri ya huta. Suna dariya.
To.
Aljanu suna dariya. Kamar yadda da mutanenmu ma ke dariya in wani abu ya faranta. Suna yin kuka kuma ma. Kuka. Eh, akwai da yawa mutane suna abin nan irin tunda mun faɗi hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, we are protected.
Sallallahu alaihi wasallam.
A'a, in ya shiga jikin mutum yakan tasirantuwa sai ya akwai ana muna ce mishi nazariyatu salbil irada. Zai ƙwace iradan da mutum ke da shi. Shi sai ya amfani da Apparatus ɗin mutum, human apparatus, duk gaɓoɓin mutum, sai ya amfani da shi a wannan lokacin, sai ya zamo yana magana, yana kaza, yana kaza, yana kaza. Saboda haka har kuka sai ya yi. Masu ruƙa za su iya faɗin wannan ma sosai. In ana karatu an ji ya shiga cikin jikin mutum, mace ko namiji, ana ya fita ya ƙi fita, a yi ta kiki, a yi ta karatu.
Ana dukan su ne?
Sai ya riƙa kuka.
Eh, na ji kamar sai in ci za a
Eh, ana iya duka. In an duka, ba mutumin aka duka ba a wannan lokacin, wato mutumin aka duka, amma mutumin ba zai ji zafi ba, sai dai wancan. Sai dai kuma ka wani abu, da za a jima mutumin ciwo wajen dukan shi, to idan aljanin ya fita sai a ga taban ciwon a jikin mutum din ne.
To.
Amma shi kuma tun zai fita ya duka cewa an duke shi ko an ƙona shi, ya fita a guje, ya yi kaza kaza, har ma mutuwa.
To, don wasu sai ka ji an ce sun fita amma sun dawo.
Eh, wani ya fitan ya dawo sai da ya fita a wahalshe. Duk ana samun wannan.
Kuma
Shi ma za mu zo inda shigan mutum da rikida da yanda aka yi wannan.
Yawwa,
Za mu zo shi ma yanzu mu yi magana akan bijirarrun ɗabi'u.
Bijirarrun ɗabi'u.
Eh, akwai gajiya, yakan gaji aljani. Akwai tsoro, na matawa can bayan da suna jin tsoro sosai.
Suna tsoron mutane kamar yadda mutane ke tsoron
Kamar yadda na Sayyidina Umar da aljani da suka yi dambe. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in Sayyidina Umar yana wuri, shedan bai zuwa.
Shedan bai zuwa.
Ka gani da inda ya zo mata suna shagalgulan su, Sayyidina Abubakar ya zo ba su bari ba, Sayyidina Umar ya zo amma da Sayyidina Umar ya zo kai suka watse.
Suka kwashe, suka ruga. Suka daina, suka ruga.
Ya sake faɗin cewa aljani bai zama, shedan bai zama inda, saboda wancan abin da suke yi kenan, kaman yana da mixture na ayyukan da aljanu dan na annashuwa sun fi son waɗannan. Saboda haka kaga akwai tsoro da aljannu, akwai jaruntaka.
Duka.
Sukan yi jaruntaka, eh. Akwai rauni, ya ji zafi kamar yadda na faɗa, a ji mishi ciwo. Ka san da yawa ma zai sai ya ce me yasa kika, a ce me yasa ka shiga jikinta, ce ta ƙona min ɗa ne.
To.
Ta ce ta ƙona min ɗa ne aljana. To ai ba a ga ɗan ba, ba ai kaza, ko ta taka shi ne, to ai ba a gan shi ba.
Wato jira kawai suke, ɗan abu ɗan kaɗan sai ka ji ya zama dalili.
Eh, to ai dama akwai ƙiyayya. Ba ga shi Alƙur'ani ba? Ai dama tun farko tsakanin aljani, tsakanin shaiɗan da mutum ai ƙiyayya ce. Tun daga zamanin Annabi gadajiya da wannan.
Haka.
Saboda haka abu kaɗan mai neman kuka ne, ballantana an jefe shi da kashin awaki.
Shi kenan sai
To ka gani, saboda haka suna akwai ciwon jiki ma, sukan yi ciwon jiki, har ma hauka irin na ƙwaƙwalwa akwai, sukan yi hauka. Akwai hushi da yawa, su suna da hushi ma. Har Annabi ma akwai hadisin da yake cewa ai hushi ma daga shaiɗan ne. Saboda haka akwai fushi, akwai fara'a, akwai sukan yi fara'a. Sannan sukan yi kashi ko su yi fitsari.
Duka.
Eh, can ma ai mun yi wanda hadisin da manzala yake cewa shaiɗan ya yi fitsari a kunnensa ne. Akwai yin tusa, akwai hadisi ma da yake nuna cewa an kira sallah a shaiɗan yakan zuba da gudu ne, wanda ba musulmin ba kenan, ya zuba da gudu har yana gudu har yana tusa. Akwai amai, suna amai. Ayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wanda ya ce bismillah ɗin nan da yake cin abinci gab da ƙarshe har aljanin ya yi amai.
Ya yi amai.
Shaiɗanin ya yi amai. A gani akwai jin sanyi, sukan ce suna jin sanyi na ɗari a jiki su, da jin zafi, zufa a lokacin zufa su ji zafi na gumi. Akwai ƙoshi, su ci su ƙoshi. Akwai yunwa ma, su ji yunwa ma.
To.
Akwai kishin ruwa ma da yawa. To da yawa za ka ga musamman masu riƙa, in ana ta karatu, tunda yana jin zafi da sauransu, sai ka ji na kuban ruwa, kuban ruwa, kuban ruwa.
At.
In aka ba wannan mare lafiyan, ko mace ko namiji, ya sha shi sai ya ji shi kuma ya ji ya sha ɗin shi.
To.
Ka gani?
Sai ku bayar ko ba a ba da ruwan?
Eh, ana in misali da ma za a ba da ruwan, in aka ba da ruwan ma aka sha, sai shi ya ji ya sha kuma ya ji ya ƙoshi. Saboda haka shi yasa ai zaka ga bari in je dan dire wannan sannan in kawo wani abin. Akwai zaman inuwa ma da rana. Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Ya faɗi cewa yawa zaman inuwa da rana ba?
Ya yake?
Eh, shine a shedanu sun fi zan su zauna rabin jikinsu yana rana, rabi na inuwa. Shedanun aljannu sun fi son haka. Har shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa to kar ku riƙa irin wannan zaman ku mutane. Ko da kana zaune ne, kana zaune ko kana kwance, Sai rana ta zo, kana inuwa, sai rana ta zo tana haska rabin jikinka, kuma rabin jikinka na inuwa. To ko dai ka tashi ka shigo ranan gaba ɗaya ko ka shiga inuwar gaba ɗaya.
Ko inuwa.
Saboda wannan ma yana ƙara ma shi aljani, yana son wannan shaidani saboda yana ƙara mishi ƙarfin da zai je ya ɓanna. Saboda haka hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan. Sannan kuma haka suna sanya irin su sanya takalmi ko su cire.
Kamar yadda kake ce cover shoes.
Annabi sallallahu alaihi wasallam har ma ya taɓa kawa la yake cewa, hadisin yana cewa ne: la yamshiyanna ahadukum fi na'alin wahida fa inna shaytana yamshi fi na'alin wahida. Kar ɗayan ku dan yana tafiya sai takalmin shi misali ya tsinke, ko da gangar ya sa takalmi kafa guda ya tafiya ɗaya kafan ba takalmi ɗaya da takalmi, ya ce to kar ɗayan ku ya riƙa yin irin wannan, domin shaiɗan irin wannan yake yi.
Kafa ɗaya.
Eh, shi takalmi kafa ɗaya yake sawa.
A sha.
Saboda ko kana tafiya ne takalminka misali ko ya cizge ko ya tsinke, kar ka ce to bari ka ɗauki kafa ɗaya wanda ya tsinken, eh, ka riƙe a hannu ka riƙa tafiya da ɗaya kafan da takalmi.
Gara ka cire duka.
A cire su duka, saboda hani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yayi game da wannan.
Sallallahu alaihi wasallam.
To irin waɗannan su ne ka gani ta wajen ɗabi'un nan ne ake samu da can da kafin ma addini ya ƙarfi ta yanayin yanzu. Yan bori ai da aljanu suke amfani, shaidanu.
Haka.
Yan bori. Shi yasa zaka ji misali mutum ne sai ya hau yar mairo.
Eh, ƙwarai.
Ya hau aljana yar mairo.
Kwarai da gaske.
Yar mairo siga take sha ko mazar kwaila. Ta fi son wannan sosai, siga da mazar kwaila. Saboda haka musamman shekarun baya can da ake siga na kwali.
Na kwali.
Ka san na awo ɗin nan mai gari yanzu, eh, ai daga baya ne to lokacin siga na kwali, idan mutum namiji ko mace ta hau yar mairo, sai ta iya shanye wannan sugan gaba ɗaya.
iyali. Ita kadai.
Eh, kwali guda ko kwali biyu.
Kuma kasan sigan ya fi zaƙi a da.
Yawa, to kaga in an da normal mutum yana cikin ɗabi'an shi ya sha irin wannan ai.
A sai kuɗin.
To ka gani, saboda haka lokacin da suke shan nan ba su ne in ya tafi cikin su, su aljannun suke kwashe sinadaran, su zuwa gare su.
Kwashe. Ba zai mai
Eh. Ka gani irin su ba dakuwa ya tsalle ya faɗo ka ga inda yana lafiyan shi laulin kai.
Kwarai da gaske. Eh, ai Kuma ka ga ba su komi.
Eh, to kaga irin waɗannan, to duk irin waɗannan irin harka da shaiɗanun ne yake kawo irin wannan. Saboda haka hawan sarkin rafi.
Mai na kada.
Da na kada da ɗan galadima.
Da ƙwarai.
To duk akwai irin wannan. Kuma mutane suna mu'amalan ta hanyar da yake zama wannan bauta, har wani lokaci kan kai ga shirka.
Subhanallah.
Muna yara ƙanana akwai wata da take talla, aka riƙa ce mata ɗan galadima ya sayar. Ɗan galadiman aljani ne, shi take ganin shi ke bata sa'an sayar da abin da take sayarwa.
Subhanallah, kaga ta bar.
Yawa, in yara ma suna binta suna cewa haka, ta riƙa ɗauko ɗan fanken da ta toya ko wani abu tana ba su. To duk wannan ayan Qur'ani ne Allah ya faɗa, ya abudun aljanna, akwai masu bauta ma aljannu. To kaji irin waɗannan su ne bijirarrun ɗabi'un da ake samu na tsakanin na cikin da aljannu suke fama da shi ko suke shiga ciki.
To ɗazu kai wata magana, mun yi bayanin da kake na tafiyan aljannu. Wasu kace suna tashi, wasu suna sassarfa, wasu ban gane ba, domin a tunaninmu kamar ɗan adam ai tafiya kowa yake yana da ƙafa biyu. Kuma mutum zai ruga da gudu an sani, amma su ka ce wasu suna tashi, wasu ba sa iya tashi ne, ko wasu duka suna iya tashi?
To ai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai ya ce aljannun nau'i uku ne. Akwai masu tashi, lahum ajniha yadiruna, suna da fuka-fukai ma irin nasu suna tashi. Akwai wanda kuma su suna zaune ne, ba su da fuka-fukai, ba sa tashi, ba sa zuwa wani wuri. Akwai wanda suke su ma nau'in irin macizai ne.
To.
Akwai wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin ana Madina, ana haƙa ramin handak da kafin yaƙi da za a yi.
Na gane.
To akwai saurayi da ya yi aure kenan, sai aka Sanar da za a fita wannan aikin haƙin ramin da ke gefen garin Madina, sai ya tafi. To da ya tafi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kan mishi cikin ana aiki haka ana ta wannan ɗiba, sai ya ce wannan kai ango ne. Saboda haka in an da wani lokaci da sai ya ce da ɗan hantsi haka an ɗan yi aiki, sai ya ce je ka gida, in ka je gida an jima kuma ka dawo. Sai ya zo ya samu iyalin shi, amaryarsa, ya koma. To ya dawo, ya zo ya shigo garin Madina cikin jama'a, daga can gefen ganuwa ko badala ya iso. Yana zuwa sai ya ga matarsa a waje, ya hange ta da kuma kwari da bakansa. Ya bai fito da ke kaza kaza kaza? Zai ta ce a dakata, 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 zo ka ji, zo ka ji. Ya iso, da ya so sai ta ce mishi shiga gida, maciji ne kenan a ɗaki ya koro ni na fito. Yana shiga ya ga murtukeken maciji, sai ya ja kibiyan shi da kwari da baka, sai ya harbi macijin. Yana harbin macijin, macijin kafin ya mutu shi kuma ya tsalle ya zo ya sare shi.
Subhanallah.
Cikin mu'jizar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ana wannan aikin ne manzo Allah yake gaya masa sahabbai, ya ce ayya, Allah ya yi ma wani rasuwa, yanzu ya bar mu nan ya manzo Allah. Suka ya ce yanzu nan kunji kunji ya tafi, ga abin da ya faru. Kuma bai san cewa wannan maciji da ya gani ba maciji ba ne, aljani ne. To ga abin da kuma ya faru, ya harbe shi da kibiya, shi kuma macijin ya tsalle ya sare shi, ba a san wa ma ya riga wani mutuwa ba tsakaninsu. Wato har ba za ma a iya bambance wa ya riga wani mutuwa ba. Saboda haka shi ma ya mutu. Ku je ma yanzu a je cikin gari a yi mishi jana'iza.
Allah sarki.
To kaga irin wannan kenan. To saboda haka aljannu tunda sun zamo kala kala ne a irin wannan, kamar yadda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, to hakan ne kuma suke a haƙiƙance.
To.
To kaga me kamar maciji ja ciki, jan ciki zai yi, dan maciji ba ya da ƙafa ai. To akwai mai tafiya irin ta mutane.
Ina ganin Nan za mu dasa aya.
aljan. To.
Saboda ɗan kurmi yana ta sanya tura mu kurmi, amma dai za mu fita.
To ba shiga kurmin mun fito kuwa.
Insha Allah. A nan za mu dasa aya a wannan shiri na kimiyya da fasaha a musulunci. Muna godiya ƙwarai da gaske ga shi alkali Dr. Lawasil Abdullahi, malaminmu na wannan makaranta. Malam, muna godiya ƙwarai da gaske.
Na'am.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya taimake.
To a madadin Ahmed Hassan dan kurmi da ya ɗauki wannan shirin, da dukkan wanda suka agaza wajen kawo muku wannan shirin, ne naku Abba Zaya nake cewa Allah shi ba mu alkhairi. Amin.